Putin na Rasha ya sauke ministan tsaron ƙasar a yayin da yake fara wa'adin mulki na biyar. Jami'an Amurka da China za su gana a Geneva. Ɗarin fasahar AI. Hukumomin lafiya a Gaza sun yi gargaɗin kiwon lafiya na dab da rugujewa sakamakon rashin mai. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sauya Sergei Shoigu a matsayin ministan tsaro a wani garan bawul ga gwamnatinsa a yayin da yake fara mulki wa'adi na biyar. Kamar yadda dokar Rasha ta tsara dai, wa'adin dukkan makarraban gwamnati ya ƙare bayan Putin ya yi rantsuwar kama aiki. Ko da yake ana ganin akasarin jami'an za su ci gaba da aiki da Putin ɗin. Shugaban na Rasha dai ya sanya hannu kan wata doka da ta baiwa Shoigu muƙamin sakataren majalisar tsaron ƙasar ta Rasha. Tawagar Amurka da ke kula da harkokin fasahar AI za ta tattauna da takwararta ta China a birnin Geneva na ƙasar Switzerland gobe Talata, kamar yadda wani babban wakilin gwamnatin Amurka ya bayyana a Washington. Wakilin ya jaddada cewa tattaunawar ba za ta mayar da hankali kan haɗin gwiwa ko kuma bincike kan AI ba. A tattaunawarsa da manema labarai ba tare da buƙatar a bayyana sunansa ba, wakilin na gwamnatin Amurka ya ce ganawar za ta mayar da hankali ne kan yadda za a kare mutane daga haɗarin fasahar ta AI da kuma tsaronsa. Ana dai ganin irin rugawa da gudu da fasahar ta AI ke yi na da haɗari ga duniya, abinda ma ya sa shugabannin Amurka da China suka gana tare da alkawarin duba yadda za su fuskanci batun a watan Nuwamban shekarar da ta gabata. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta yi gargaɗin cewa asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya a yankunan Falasɗinawa da aka yi wa ƙawanya za su tsaya aiki nan da awanni ƙalilan bayan ba ta kashi tsakanin Isra'ila da Hamas ya hana motocin dakon mai shiga yankunan. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar, ta bayyana cewa babu mai da za a zuba wa janareta janareta a asibitoci da kuma motocin ɗaukar marasa lafiya, har ma da na ma'aikatan lafiyan kansu zuwa muhimman wurare don kula da majinyata. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ke tunawa da ranar kashe sojojinta a fagen daga. A ranar ta bana dai, Prime Minister Benjamin Netanyahu ya lashe takobin ganin bayan Hamas kamar yadda ya saba faɗa. Sama da Falasɗinawa 300,000 ne dai suka tsere daga Rafa a ƙarshen mako, a yayin da Isra'ilar ke faɗaɗa farmakinta a birnin da ke kudancin Gaza, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana. To, labaran na zuwa muku ne daga nan DW Hausa. 'Yan sandan Armenia sun sanar da cafke aƙalla mutum 88 waɗanda suka yi yunƙurin toshe tituna a babban birnin ƙasar kan zanga-zangar adawa da miƙa wani yanki ga Azerbaijan. Armenia dai ta fara miƙa wasu yankuna ne da take iko da su tun a shekarun 1990 ga Azerbaijan a wani yunkuri na samar da zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. Masu zanga-zangar dai sun fusata ne kan matakin Prime Minister Nikol Pashinyan na miƙa wasu ƙauyuka da babu mutane ga Azerbaijan. Ƙasashen biyu dai sun jima suna kai ruwa rana kan iyakokin ƙasa, musamman ma yankin Nagorno-Karabakh. To amma daga baya-bayan nan sun amince su samar da zaman lafiya. To anan kuma an gano wasu 'yan gudun hijira biyu ne ɓoye ƙarƙashin wata motar bas da ke tafiya bayan ɗaya daga cikinsu ya faɗo kan titi a jihar Bavaria da ke kudancin Jamus. Dukansu dai ba su samu munanan raunuka ba, kamar yadda 'yan sanda suka bayyana. Mutanen biyu dai masu neman mafaka ne 'yan Morocco, kuma wato sun shaida wa hukumomi shekarunsu 26. Hukumomi sun yi amannar cewa mutanen sun makale ne kusa da salansar motar bas, kuma an kai su asibiti suna karɓar jinya. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. Musa, gare ka.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa yankin Somaliland da ke da kware-kware yanci daga Somaliya na ƙoƙarin kammala cimma wata yarjejeniya mai cike da rudani da ƙasar Habasha. Muna tafa da shirin labarin wasanni da noma da raya ƙasa, har ma da wasiƙun ku masu sauraro. Amma kafin sannan, bar mu fara daga Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta dakatar da harajin tsaron intanet da ta kaddamar a makon jiya. Matakin hukumomin ƙasar tun da fara dai ya jefa al'ummar ƙasar cikin tsaka mai wuya, ta la'akari da halin da ake ciki na batun tsadar rayuwa. Ubale Musa na ɗauke da rahoto kan martanin 'yan Najeriya dangane da wannan batu.
Da kusan baki iri guda ne dai daukacin al'ummar tarayyar Najeriya ta yin wajen batu na adawa da harajin da ke zama irinsa na baya ga sabuwa ta gwamnatin ƙasar. Dama dai an daɗe ana zargin gwamnatin ta shugaba Ahmed Bola Tinubu da zaman ta kan gaba cikin batun na haraji da ke zaman ba sabon ba ga al'ummar tarayyar Najeriya da ke cikin tsananin matsi na tattalin na arziki. To sai dai kuma fara gwamnatin ƙasar ta aina dakatar da harajin na yanar ta gizo da nufin kauce abin da shugaban ƙasar ya kira tsawwalawa 'yan ƙasa a rayuwa da makoma.
A cikin shawara ɗin ta ɗaukar ɗaki dai, kawuna na manya na jami'an ƙasar sun rabu a tsakanin babban bankin ƙasar da ke faɗin harajin bai zo daidai da irin yanayin da 'yan ƙasar ke fuskanta yanzu ba, da kuma ofishin mashawarcin tsaron ƙasar da ke ganin ana buƙatar ƙari na kuɗi a cikin yaƙin rashin tsaron da ke zama barazana mai girma a cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Kafin daga baya shugaban ya yanke hukuncin da daga dukkanin alamu ke iya kaiwa kwantar da zuciyar mai tsummacin ƙasar. Ibrahim Shehu dai na zaman shugaba na ƙungiyar inganta tattalin arzikin tarayyar Najeriya.
Ba haraji ne kaɗai yake sakawa ba, yawan karɓar ƙwace haraji daga hannun mutane yake saka tattalin arziki na bunƙasa ba. A'a, kuɗin da aka tara, mai aka yi da su wanda zai inganta rayuwar al'umma, wanda zai saka su ji daɗin yin harkokinsu na yau da gobe, zai bunƙasa kuma tattalin arzikinsu? To sai ga ko da harajin da ake karɓa ɗin ba wai an kasa shi da yawa da yawa ba ne ba, a ɗan kaɗan ɗin ma da aka ce ake za a karɓa, kamar misali haraji bai kai kala 10 ba, to a ce in ana yin wannan ya kyautata rayuwar al'umma, to za a ga cewa arzikin su ya bunƙasa, to abin da za a karɓa kuma sai zama mai albarka, mai tasiri.
Tuni dama ƙungiyoyin na fararen hula cikin ƙasar suka isa kotu da nufin ƙalubalantar sabon harajin da ƙarƙashinsa Abuja da ke fatan samun abin da ya kai naira miliyan 300,000 a shekara. To sai dai kuma hauhawa ta abinci da ke zama mafi tasiri a shekaru masu yawa, ko bayan ƙarin kuɗin wuta da kaso 300 a cikin 100 da ma za da tallafin man fetur da yi ya saka da kamar ya ƙara ɗaukar sabon nauyi a ɓangaren na 'yan ƙasar. A wanda Musa Rafsanjani na zaman shugaba na ƙungiyar CISLAC, ɗaya kuma a cikin ƙungiyoyin da ke kotu a yanzu.
Wannan umarni da shi shugaban ƙasa ya bayar ya yi daidai da kiraye-kirayen 'yan ƙasa, kuma in dimokuraɗiyya za a yi, dole ne a ji batun jama'a, musamman ma irin wannan tatsa da ake musu ba iyaka a ƙasa. Saboda haka mu mun ji daɗi, kuma muna fatan shi babban bankin ƙasa zai ɗauki wannan umarni da wuri-wuri don a aiwatar da shi akan a daina cirewa mutane kuɗaɗensu a cikin bankuna.
Kuma yunkurin na ɗaura harajin da na zama zakaran gwajin dafi tsakanin shugaban ƙasar da ke da imanin dogaro bisa batun haraji da kuma 'yan ƙasar da ke tunanin sauƙi. Yusha'u Aliyu da na zama ƙoro ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya.
Ba tattalin arzikin da zai ginu ba tare da haraji ba, amma irin haraje-harajen da aka kawo su, musamman wanda ya zo da ci gaban zamani, kaga yana da kyau a fahimta da cire haraji daban, cire haraji don gina ƙasa daban, sai kuma irin harajin da za a cire a tattalin arziki lokaci-lokaci wanda zai daidai da ci gaban tattalin arzikin ƙasa da kuma gina ƙasa.
To sai dai kuma karkata zuwa ga harajin a cikin batun tsaron na neman harzuka 'yan ƙasar da ke zargin waso da dukiya da suna na tsaro a lokaci mai nisa. Ubale Musa daga Abuja a Najeriya.
Yanzu kuma sai ƙasar Sudan. Ci gaba da gwabza yaƙi a ƙasar tare kuma da ikirarin karɓa iko da yankin Darfur mai matuƙar muhimmanci zai iya sake dagula lamura kan tasirin hakan a siyasar duniya, musamman ga ƙasashen da ke goyon bayan kowane ɓangare na Sudan ɗin, kama daga ɓangaren Alburhan da Hemeti. Usman Shehu Usman ya haɗa mana wannan rahoto.
A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya dai, suna matuƙar tsoron abin da ka iya faruwa wanda ka iya zama wani kisan kiyashi ga fararen hula. Musamman ma inda yanzu yaƙin ya koma kan yanki ɗaya tilo wanda ya rage a hannun sojan gwamnatin Sudan a lardin Darfur. Inda rahotanni ke cewa dakarun RSF tuni suka yi wa sojan Sudan ƙawanya, kuma ana ta faɗa a yankin da ke da fararen hula. Constantin Grun da ke jagorantar gidauniyar Friedrich Ebert a Khartoum ya yi tsokaci kan birnin na El Fasher wanda sojan Sudan ke makale a cikinsa a yankin Darfur.
Yes, El Fasher is the last bastion of the SAF and its allies in Darfur.
Eh, birnin El Fasher shine babban tungar sojan gwamnatin Sudan da magoya bayanta a Darfur, kuma mayaƙan RSF sun yi masu zobe, kuma birnin na cike da dubban ɗaruruwan 'yan gudun hijira. Idan har aka ƙaddamar da harin ƙwatar yankin baki ɗaya, to tabbas zai zama mai zubar da jini. Kuma yiwuwar hakan na cike da babban hatsari, musamman ma ga sojan gwamnati.
The stakes are extremely high, especially for the SAF.
Masanan dai sun bayyana cewa ƙwatar birnin zai yi matuƙar ƙarfafa sojan RSF, amma kuma za su fuskanci babbar asara. A gefe guda kuma zai yi matuƙar rage ƙarfin sojan gwamnati wanda tuni farin jininsu ke raguwa a idanun al'ummar Sudan. Yayin da su kuwa mayaƙan na RSF za su yi amfani da karɓe birnin don tabbatar da ƙarfinsu a cikin ƙasar Musamman ma idan kafafen yaɗa labarai suka yi ta yaɗa nasarar da suka yi. Haga Ali mai bincike ne a cibiyar nazarin Giga ta ƙasar Jamus.
So there are several components in different directions.
Akwai ɓangarori da yawa da ya kamata a duba in an yi batun fannin soja. Misali, ƙungiyoyin mayaƙa da yawa a yankin Darfur waɗanda ke ƙoƙarin taimakawa gwamnati suna iya zama manyan abokan gaban RSF, wanda kuma za ta nemi murƙushe su. Domin tun da jimawa RSF ta fara nuna bambanci a fili, inda ta mayar da hankalinta kan mallakar Darfur kawai ba tare da rufa-rufa ba.
They very early on abandoned their neutrality in the war.
A yaƙin da ake yi a ƙasar Sudan dai, tuni ake zargin ɓangarorin biyu da aikata laifuka, musamman ma kan fararen hula.
Because you know that Sudan is not where the attention is.
Domin kasancewa a yanzu Sudan ba ta cikin idanun duniya, ma'ana ba a mai da hankali kan abin da ke faruwa cikin ƙasar ba. Kuma zan ce su ma ƙasashen duniya ba su kyauta ba a wannan fannin, inda a baya ba su hukunta RSF bisa aikata laifi kan jama'a ba.
Support forces for crimes against humanity.
Tun bara ne dai yaƙi ya ɓarke a ƙasar Sudan, inda birnin El Fasher ya kasance tungar matsalar agajin jin ƙai a yankin Darfur. A yanzu haka ma dai birnin yana da mazauna kimanin miliyan 1.5, ciki har da 'yan gudun hijira kimanin 800,000.
To madalla, gaida Usman Shehu Usman. Yankin Somaliland da ke da kware-kware da 'yanci daga Somaliya na ƙoƙarin kammala wata yarjejeniya mai cike da rudani da makwabciyar ƙasar Habasha, wacce za ta sanya Addis Ababa ta amince da ita a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci, duk da Somaliyan na adawa da wannan mataki. Latifa Mustapha Jafar ta haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Da zarar Somaliland da Habasha sun kammala sanya hannu kan wannan yarjejeniyar dai, Addis Ababan za ta amince da ita matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci. Ana ta ɓangaren Somaliland za ta baiwa Habashan damar amfani da ruwanta har tsawon kilomita 20 nan da tsawon shekaru 50, tare kuma da baiwa Addis Ababa damar kafa sansanin sojojinta gaɓar ruwan na Somaliland, kamar yadda ministan harkokin ƙasashen ƙetare da dangantakar ƙasa da ƙasa na Somaliland ɗin Isse Kaid ya yi wa DW ƙarin haske, yana mai cewa:
Well, it should be the same day.
Zai kasance rana guda da zarar mun sanya hannu kan yarjejeniyar amincewa su yi amfani da ruwan Somaliland a wannan lokaci, kuma nan take Habasha za ta bayyana amincewarta. Ba abubuwa ne biyu da suka bambanta ba, abubuwa ne biyu da aka haɗe su waje guda. Saboda haka da zarar mun amince tare da sanya hannu, Habasha za ta ayyana amincewarta da ƙasar Somaliland.
And recognize Somaliland.
Sai dai har a yanzu da al'ummar Somaliland din suke jin suna ƙara kusantar abin da suka kwashe tsawon lokaci suna dakon samu, mafarkin na fuskantar gagarumar barazana daga Somaliya. Somaliya dai bata taɓa amincewa da 'yancin kan da Somaliland ta ayyana samu ba. Kuma shugaba Hassan Sheikh Mahmud ya soke yarjejeniyar fahimtar junan da suka cimma bayan kwanaki 5, tare da zargin Habashan da ƙoƙarin mallake wani yanki na ƙasarsa Somaliya. Shugaban Somaliland ɗin Musa Bihi ya sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna a matsayin mataki na farko na cimma wannan yarjejeniyar tare da Firaminista Abiy Ahmad na Habasha. Ko da yake ba a bayyana cikakken abin da ke cikin yarjejeniyar da suka sanya hannu a kanta a watan Janairun wannan shekara ta 2024 da muke ciki ba, mahukuntan Habashan sun nunar da cewa idan aka kammala ta, za ta baiwa ƙasar su damar kafa sansanin kasuwanci a tashar jiragen ruwan Somaliland ɗin ta Berbera. Da yake ƙarin haske ga tashar DW, ministan kuɗi na Somaliland ɗin Sa'ad Ali Shire cewa ya yi:
Well, Somaliland has a port.
Somaliland na da tashar jiragen ruwa ta Berbera da za ta zama mashiga tsakaninta da Habasha. Wannan tashar jiragen ruwan za ta kasance a buɗe ga duk wani abu da ya danganci Habasha, kama daga 'yan kasuwarta da ma gwamnati, a duk lokacin da za su yi amfani da ita. Babu buƙatar sake gina wata tashar jiragen ruwan, tunda muna da wacce muke da buƙata da za mu yi amfani da ita.
We have one already, which needs to be used.
Yankin Somaliland ya sami 'yancin cin gashin kai daga Turawan mulkin mallaka na Birtaniya a ranar 26 ga watan Yunin 1960, sai dai 'yancin na tsawon kwanaki 5 ne kacal. A ranar 1 ga watan Yulin 1960 ɗin, yankin na Somaliland ya haɗe da Somalia, wato Somalia Italiana, da Italiya ta yi wa mulkin mallaka a baya, tare da kafa ƙasar Jamhuriyar Somaliya da nufin haɗe kawunan masu magana da harshen Somali da Turawan mulkin mallaka suka kasafta su a tsakanin su a baya.
To madalla, gaida Latifa Mustapha Ja'afar. Ana gudanar da wani gangami a Jamhuriyar Nijar kan gwagwarmayar kwatar kai da matan ƙasar suka gudanar kimanin shekaru 33 da suka gabata, domin tunawa da wata ƙasaitacciyar zanga-zanga da matan suka gudanar domin kaiwa ga madafin iko. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana halin da matan ƙasar ke ciki tun bayan juyin mulki.